Ne lalle ne ɗin kam waɗannan dukiyoyin nasu lalle na manzan Allah ne da shi da masu imani. Don haka abinda Allah maɗaukin sarki ya maido ma manzan Allah sallama minhum daga Banu Nadir, fama aujabtum, shine abinda asra'tum, kuka yi gaggawa ne alaihi akan shi, domin tsoro suka ji ba a yi yaƙi ba suka yi me, suka gudu. Kaga sahabbai sun kai ga wannan ganimar ba tare da me ba, wata wahala ba. Ai ba a yi wahala ba tunda ba a gwabza yaƙin ba, sun ji tsoro sun gudu sun bari. Shine wa ma aujabtum, abinda kuka samu cikin gaggawa, kuka cin mashi, kuka yi gaggawa alaihi ga cin mashi, min khailin, na dawakai, wala rikabin, ko raƙuma, lam tuqasu fihi mashaqqatan, kun same shi ba tare da kun ɗanɗani wata wahala ba, domin ba a yi yaƙin ba. Sannan kuma a cikin garin Madina ne, ko tafiya ba ku yi ba, a cikin garin Madina ne kuma gudu suka yi ba yaƙin aka yi ba. Don haka kun cimma wannan ganimar ne ba tare da kun yi gogayya da wata wahala ba. Walakin Allah, dama Allah maɗaukin sarki, yusallitu rusulahu, yana sallada manzannin shi, ala man yasha'u, ga wanda yake son ya sallada. Shi yasa Allah ya sallada manzan Allah sallama ga Banu Nadir, aka jefa musu tsoro da firgici a cikin zukatansu ta hanyar kashe shugabansu Ka'ab ibnul Ashraf. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce dama yana daga aikin shi ba manzanni dama akan dukkan wani kafuri in kafurcin shi ya wuce gona da iri. Ina fatan an fahimta. Wallahi Ubangiji qadirun, macikin iko ne, ala kulli shay'in, akan komi da komi. Fala haqqa lakum fihi, babu wani haƙƙi gare ku a cikin wannan ganima din, ta Allah ce da manzan Allah. Wa yahtassu bihin nabiyya, yahtassu bihin nabiyyu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya keɓanta da wannan ganimar, ta Allah ce, tashi ce. Wa man dhukira ma'ahu, sai kuma waɗanda aka ambata tare da shi, fil ayati, a cikin aya, fil ayati thaniya, a cikin aya ta biyu da za mu shiga, min al asnafil arba'ati, waɗanda Allah ya keɓance da wannan ganimar ta Banu Nadir, dangoga ne guda huɗu, kamar yadda za mu karanta a ayar da za ta biyo bayan wannan. Shine alama kana yuqsimuhu ko yaqsimuhu, a bisa abinda Allah madaukakin sarki ya kasance ya raba, min anna li kulli minhum khamsal khumusi, kowane ɗaya daga cikinsu yana da me, ɗayan kaso biyar. Kowanne daga cikinsu yana da ɗayan kaso biyar. Za a kasa wannan fai'i ɗin a matsayin me, gida biyar. Allah yana da kashi ɗaya a cikin biyar ɗin, manzan Allah sallama yana da kashi ɗaya a cikin biyar ɗin. Sauran ukun ne za a raba ma sauran waɗannan sinfofa guda nawa? Guda uku. Shine wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billah, har zuwa ƙarshen aya. To saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da 1 bisa 5. In Allah yana da 1 bisa 5, manzan Allah yana da 1 bisa 5. Ba wai za su yi tarewa a cikin khumusi ba ne ba. Ina fatar an fahimta. Kowannen su zai keɓanta da me, ɗayan kaso biyar. Wala sallallahu alaihi albaki. To ko sauran ma manzan Allah sallama yana da dama akan sauran, yaf'alu fihi ma yasha'u, Allah ya yadda ya ga dama a cikin sauran kashi uku ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, don haka anna lillahi wa lir anna khumsahu lillahi wa lirrasuli, don haka ɗaya ne za a bayar, sauran kashi huɗu ɗin shine za a rabe waɗannan asnaf guda huɗu. To kuma ko waɗanda za a raba mawa, Allah ya ba manzan Allah sallama dama ya raba yadda ya ga dama, wanda ya ga dama ya ba, wanda ya ga dama ya hana mawa. Duk wanda manzan Allah ya ba, Allah ne ya bashi. Duk wanda manzan Allah ya hana mawa, Allah ne ya hana mashi. Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan damar. To shine ai manzan Allah sallama ya samu ya hukunci da sauran, ya falu fihi ma ya sha'u fa a'ta minhu almuhajirina, sai manzan Allah ko ya yi amfani da wannan abun ya raba, ya ba almuhajirina, sahabban Makka, minhu, na daga wannan fai'i din, wa thalathatan, sannan ya ba wasu mutum uku kawai, min ansari, na daga mutanen Madina. Ina fatar hikimar ta bayyana. Me hikimar? Ai su 'yan Madina su aka isko, da haka suna cikin dukiyoyinsu. Ai su wane ne abin tausayi? Wanda suka baro gidajensu da dukiyoyinsu. To shi yasa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rinjayar da muhajirai mutanen Makka. A Madina kuma sai ya wari wasu waɗanda suke me Talakawa daga cikinsu sai ya ba su. Aka ce mutane uku ɗin nan da ya ba, wato talakawa ne waɗanda suke da tsananin buƙata ne. Allah a manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ware ya ba su uku ne kaɗai ya ba. Waɗannan uku ne su ne na farko Abu Dujana, yawwa Abu Dujana, sannan Sahal ibn Hanifin dan uwansa na Uthman ibn Hanifin mai hadithin tawassuli wanda muka karanta a bara ne ko a bariya. To Sahal ibn Hanifin, Abu Dujana da Sahal ibn Hanifin dan uwan Uthman ibn Hanifin shine na nawa? Na uku. Sai Al-Harthu ibn Simati, Al-Harth ibn Sima. To waɗannan guda uku su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi ya waro daga Lansaru ya basu, domin su suna da buƙatar a basu sallallahu alaihi wasallama. Shine manzo Allah ya ba muhajirai, ya ba wasu mutum uku daga mutanen Madina, su ne waɗanda na ambata a baya, li faqrihim, saboda buƙatuwarsu. Ma afa Allahu ala rasulihi, Allah ya ce ina ƙara tunatar da ku abinda Allah ya dawo ma da manzon Allah shi min ahlil qura, na ma'abuta alƙaryu ɗin nan, kasu fara'i, watan su Banu Nadir Allah ya tattara su wuri ɗaya ne, shi yasa aka kirawo taron nasu awwalul hashri, watan farkon taro, saboda ba mutanen ƙauye guda ba ne, su wurin ƙauyuka uku ne suka haɗu. Na farko akwai wani ƙauye da ake ce ma As-Safra, mil 2 ne tsakanin shi da Madina, Safra. To akwai wasu daga cikin Banu Nadir a ƙauyen Safra, akwai na Wadil Qura, akwai na Yamba'u, duk ƙauyuka ne. To su ne Allah ya tattara wuri ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi ya fatattake su. Shi yasa aka ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura, abinda Allah madaukakin sarki ya maido ma manzon shi sallallahu alaihi wa sallama daga ganimomin ma'abuta alƙaryun nan. Alqura jam'u alqaryati ko jam'ul qarya ne. Don haka min ahlil qura, na mutanen alƙaryun nan guda uku, as-safra da Wadil Qura da Yamba. To falillahi, na Allah ne, ya amuru fihi bima yasha'u, Allah yana yin umarni da abin da ya so a yi da wannan. Walin rasuli, kuma na manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallam, shine anna lillahi khumsahu walin rasuli, sannan walidhil qurba, sannan ma'abuta kusanci. Aka ce kusan ittifaqin malamai sun ce dhil qurba ɗin nan niya Banu Hashim ake nufi, su ne ma'abuta kusanci da manzan Allah sallama. Lidhi dhil qurba ay sahibil qurba qarabatun nabi, wato ita ce kusan dangantaka ta manzan Allah sallama min bani Hashimin, na Banu Hashim, wa bani al-Muttalib, da bani Abdul Muttalib. To su adda kashi ɗaya, su ne sunfi ɗaya cikin nawa? Cikin huɗu. Sannan wal yatama, kashi na biyu sai marayu, atfalul muslimina, watan jarirai yara ƙanana, ‘'ya'yan musulmi, ‘'ya'yan sahabbai, alladhina halakat aba'uhum, waɗanda iyayensu suka rasu, musamman waɗanda suka rasu wajen yaƙi, wahum fuqara'u, kuma suna talakawa, iyayen na sun rasu kuma ko da suka koma ga Allah talakawa ne, ba su bar ma ‘'ya'yan komi ba. To shine ma'ana su a kashi na nawa? Na biyu. Wal masakini, sai sun fi na uku, su ne talakawa, zawil hajati, ma'abuta buƙata, minal muslimina, na sauran gama garin musulmi. Wa ibn sabili, kashi na huɗu shine dan tafarki, almunqati fi safarihi minal muslimina, wanda guzurin shi ya yanke mashi a cikin tafiya na daga musulmi. Yastahiqu nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon da ya fara cancantar fai'i, wal asnaful arba'atu, sannan da waɗannan dangoga na mutane guda huɗu, alama kana yaqsimuhu, a bisa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rabawa, min anna li kullin min al arba'ati khamsal khumusi, kowanne daga waɗannan sinfofa guda huɗu yana da khamsal khumusi, kashi 1 bisa 5 ɗin rabo ɗin nan, wala hulbaqi, abin da ya rage na manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya yi wannan hukunci ne kai la yakuna dulatan, don kada wannan dukiya ta zanto mai kaiwa da komowa, mai yawatawa, mutadawilan, kan ta zanto mai yawatawa bainal agniya'i. Da Allah bai faɗi da za a yi da ita ba, sai a rinka sabata juyata da ita, a ɗiba waɗanga mawadata su ɗiba su kai ma waɗancan mawadata, su kuma waɗancan su ɗiba su kawo ma waɗancan. Kaga talaka ba za ta kai gare shi ba kenan. Don in manya suka tashi rabo, in dai ba ƙarfin arziki da rabo naka ba, kai talaka ba ka sani.
Mafi yawa duk sanda manya suka tashi rabo, to wanda ake mancewa da shi talaka ne, amma ba su mantawa da junansu su manya. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala sai ya ambaci talakawan ƙarara don kada dukiyar ta tsaya iya mawadatan. Shine kai la yakuna dulatan bainal agniya'i, dan kar ta zamo mai yawatawa a tsakanin mawadatan kawai, minkum, daga cikin ku. Wa ma atakumur rasulu, to kuma ku ji da kyau, iya abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ku, ya ku musulmai masu imani na gaskiya, iya abinda manzon Allah ya ɗauka ya ba ku, fakhuduhu, wallahi kar ku yi korafi, maza ku amsa, ba a korafi. Idan aka yi korafi a hukuncin manzon Allah, matsala ake samu. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim. Watan baya dacewa, haramun ne ga dukkan mumini na ƙwarai musulmi namiji da mumina mace, idan Allah da manzon shi sun yi hukunci, ya zan suna da nasu zaɓi. Ba su da zaɓi idan Allah madaukin sarki ya yi hukunci. Shine Allah yake kashedi yana wa ma atakumur rasulu, abinda wannan babban manzo nawa ya baku daga wannan fai'i, fakhuduhu, to ku karɓa, kar ku yi korafi, ku yi godiya. Wa ma nahakum anhu, abinda ya hana bai baku ba, fantahu, kenan ku ce mun gode da hanawa ya rasulullahi, hanawar ma ku gode. Allahu akbar. Wattaqu, fantahu, ku hanu, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ta wajen kar ku damu da hana muku da yayi, kar ku damu kuma kar ku rena abin da ya baku, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, lallai Allah, shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne.
وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Al-Imam Ahmad As-Sawi a ayar da muka kare da cewa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, shine sai al-Imam As-Sawi yace wannan aya an ce tafsirin wannan magana ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, yace wannan aya watan tana magana ne akan cewa man atakum min ta'ati, shine duk wanda duk abinda manzon Allah sallama ya zo muku da shi na da'ata, fabalu, ku aikata. Duk abinda manzon Allah ya zo da shi na ku yi da'a, ba wai sai a wajen rabon ganima ba, duk abinda manzon Allah ya zo muku da shi a matsayin karantarwa na ku aikata, to ku aikata shi. An fahimci ma'ana. Wa ma nahakum anhu, duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi ya hana ku shi, ba wai sai abinda ya hana ku na bayarwa na ganimar ba, a'a, duk abinda manzon Allah ya ce kar ku yi, to kar ku yi shi. An fahimci ma'ana. Shine min ma'asiyati, na sabona, fashtani biyu, ku nisance shi. Shine al-Imamu Ahmad As-Sawi yace fal ayatu, wannan aya mahmulatun alal umumi, ana ɗaukata a bisa gama garin hukunci, ba wai ta tsaya akan wannan fai'i bane na ganimar Banu Nadir, tana aiki a komi ne ai, fi jami'i awamirihi, a cikin dukkan umarnin da manzo Allah ya bada, wa nawahihi, da dukkan hanin da manzo Allah ya yi. To magana ta bani sha ya ganin kai karanta, sai al-Imam Sawi ya ce wa anna kullama naha anhu nabiyyu, domin duniya ta sani, kowa ya sani, duk abin da manzon Allah sallama ya hana, nahayun min Allah, to hani ne daga Allah. Duk abin da manzon Allah ya hana, to nahayun min Allah, hani ne daga Allah. Ina fatan an fahimta. Yace Li'annahu la ya'muru illa bil islahi, manzo Allah bai umurta komi sai na gyara, wala yanha, manzo Allah bai hanawa illa an fasadin, sai akan banna. Don haka koda wanda ya ba, to yana ganin bayarwa ita ta dace da wanda ya ba. Wanda ma ya hana mawa, to yana ganin hanawar ita ta fi dacewa da shi. Wata da za a bashi, to bayarwa za ta zama dalilin mai halakar shi. Shi kuma manzo Allah baya son a halaka din. Ya ce to abin da muke karanta daga wannan aya kenan, anna kullama amara bihin nabiyyu amrun min Allah, duk abin da manzo Allah ya umarni da shi umarni ne daga Allah. Wa anna kullama naha anhu nabiyyu nahyun min Allah. Faqad jama'at umurud dini, jama'at umurad dini. Na haka ita wannan aya ta tattaro al'amuran addini gaba ɗaya, kama huwa ma'lumun, kama yadda yake sananne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa lil fuqara'i, waton ga talakawan nan, al muhajirina, waɗanda suka yi hijira suka baro Makka suka dawo Madina, allazina ukhriju, waɗanda aka fitar, min diyarihim, daga gidaddajinsu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu na gonaki da shagunansu, duk suka baro. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman fadlan Allah, wa ridwanan, da yarda Allah. Anan an ce ga waɗannan, to menene ga gare su ne? Sai aka ce wannan lil fuqara'i muta'alliqun bi mahdhufin, akwai mahzufi muqaddari wanda ake kaita huwa. To amma saboda kuma ga su iya abin da suke da shi kenan, amma ba su koce a bari su ƙara lokaci ba. Kuma sannan su waɗannan munafukai na Makka, sai ya zanto cewa ko da wani zai tallata gidan ba a saye, saboda an san ko an saye ko ba a saye ba tahiya zai yi. Don haka sai ma a ta kame, sai a ta bukin. Kuma suna sani, amma saboda ƙarfin imani suka zaɓi Allah da manzan Allah, suka bar wasu matan nasu, suka bar gidajen, suka bar masana'antun, suka bar gonakin. To shine Allah yake cewa a yi mamaki, ku yi mamaki ga waɗannan talakawa muhajirai waɗanda aka fidda daga gidajensu da dukiyoyinsu, kuma sun yi wannan ba don komi ba, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman fadlar Allah, wa ridwanan, da yarda Allah, wa yansuruna Allah, sannan suna taimakon addinin Allah, yansuruna dinallahi, suna taimakon addinin Allah, wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ula'ika, lalle waɗanda suka yi wannan aiki, su bar gidajensu da gonakinsu da dukiyoyinsu, har ma wasu da iyalansu, humus sadiqun, lalle su ne masu gaskiya, fi imanihim, a cikin imaninsu. Don lalle ana son a yi gwaji kam, to a ce mutum ya bar dukiya ta yabi Allah a gani, ta nan ne za a gane mai bin Allah da gaske da wanda yake kawai ya dai faɗi ne da fatar baki. Shine Allah ya ce ula'ika, waɗanda suka yi wannan aiki, humus sadiqun, lalle su ne masu gaskiya, fi imanihim, a cikin imaninsu. Kaga wannan ne Allah subhanahu ta'ala ya sifanta menene muhajirai da cewa as-sadiquna. Ita ce hujjar da Abu Ubaida ne ko wane ne ya kafa masa yana Abubakar da suka naɗa shi khalifa. Ya ce a'a, a ɗiba, a ɗiba daga cikin lansaru. Ya ce a'a, ai Allah madaukin sarki ya umurci mu mutanen Madina da mu haɗa kai da mutanen Makka, cewa ya alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya kun da suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya. To su wane ne as-sadiqina? Wannan aya ta gaya muna cewa lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Kuma Allah ya ce wa kunu din kenan. Da haka ya ce cikin ku sallama walladhina tabawwa'u ad-dara, sannan waɗannan da suka su ne waɗanda suka bar addara. Har yanzu Allah na yabo da jinjina ga suwa? Muhajirai, su sai na Abubakar kenan da sai na Umar da sauran sabon Makka da suka hijira. Walladhina su ne waɗannan da tabawwa'u ad-dara, suka bar gidansu, suka bar garinsu, shine a suka zauna. Kenan ana maganar lansaru. Allah ya ce su ne waɗanda suka zauna a ina? Almadinati, gidaddajinsu, wal imana, kuma suka zaunu a cikin imani, ma'ana imani ya zaunu a zukatansu. Alfahu, suka samu imani cikakke, wa humul ansaru, su ne lansaru. Kaga su ma Allah ya yabi muhajiruna kuma ya yabi lansaru. Su ne alladhina tabawwa'u uddara, waɗanda suka zauna a gidan hijira.
Ana ce Madina darul hijrati. To shine Allah ya ce walladhina tabawwa'u dara, waɗanda suka zauna a dara, daral hijrati kenan, gidan hijira ita ce Madina, wal imana, kuma suka zaɓi imani, alfauhu, waɗanda suka samu imani, wa humul ansaru, su ne lansaru, sahabban Madina kenan, min qablihim, tun kamin ma sahabban Makka su zo suka yi imani din. Domin wasu daga lansaru ba wai sai da aka yi hijira bane suka, domin manzon Allah sallallahu alaihi ya tura wasu ɗaiɗaikun sahabbai sun tai Madina tun kamin hijira, sun yi musu da'awa zuwa ga kaɗaita Allah da yadda da manzancin manzon Allah, sun bi. Hasali ma manzon Allah bai hijira ba sai da aka samu masu yawa da suka yi imani daga Madina. To shine yuhibbuna. Sannan daga cikin sifofin kirki na sabon Madina, yuhibbuna, Allah ya sifanta su da cewa, ya shaide su da cewa yuhibbuna, suna son man hajara ilaihim, wanda ya hijira ya koma wajensu, ya bar Makka ya dawo cikinsu, suna son shi soyayya ta gaskiya. Wala yajiduna hajatan, ba su jin wata damuwa ko wata hassada, fi sudurihim, a cikin irazansu, mimma utu, na abin da manzo Allah ya ba su. Gabansu manzo Allah ya ɗauka ya ba mutanen Madina, amma ba su ji komai su ya ba su ji komai ba. An fahimci ma'ana shine bima utu, na abin da Allah ya ɗiba ya ba muhajirai, ba su ci a'a manzo Allah ya son kai ba, waɗanga da ya ba ai tare ya zo da su, kuma bai lura da cewa mu mun raba gidan da jin biyu biyu mun ba su ɗaya ɗaya ba, bai lura da cewa wani ya saki mata ɗaya cikin biyu, sai ma da ya ce wani ya zaɓa, ya zaɓi amarya ya sake ta, ta ƙara idda, ya ce wancan ya aura. To duk ba su damu da wannan abin da manzo Allah ya ɗiba ya ba su Abu Dujanata ba. Su ma kaga ai sun taka rawar gani, su lansaru kenan. Shine wala yajiduna fi anfusihim hajatan, ba su jin wata hasada, haka aka fassara hajatan anan hasadan, ba su jin wani zafi fi sudurihim, a cikin zuciyarsu, mimma utu, na abin da aka bayar, ai mimma atan nabiyyu almuhajirina, na abin da annabi sallallahu alaihi ya ba muhajirai, min amwali banin nadiri, na dukiyar nan ta banu nadir, almuqtasati bihi, wadda take bance shi. Domin wancan rabo da manzo Allah yayi, ya ba lansaru mahi yawa, ya wari mutum uku daga mutanen Makka su Abu Dujana ya ba su. To na wanda Allah ya ce a ba a masakin ne, amma manzo Allah nashi na karan kan shi din ya ɗauka ya ba muhajirai. Shine bayan da bai faɗa su, wanda ya ba muhajirai mutum uku kawai na haƙƙin talakawan nan. To na a muhajirai ɗibe mutum uku kawai ya ba sauran ansaru kai ya ba su, ya ba mutum uku daga lansaru, ya ba da mahi yawa gawa muhajiruna. Kuma da ya zo cikin nashi ya sake ɗiba ya ƙara ma har yanzu dai dan tausayin halin da suke ciki na baro dukiyoyinsu. To duk wannan bai sa mutanen Madina sun yi mai ba, sun samu wannan damuwa ba. Shine wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim, sannan suna zabar sahabban Makka ala anfusihim, bisa ga kawunansu. Suna son abu amma sun yadda a ba muhajiri bisa ga shilan saro a bashi. Walau kana bi khasasatun, ko da suna da tsananin buƙata, ila ma yuthiruna bihi, ga abin da suka zaɓi a ba ƴan uwan nasu muhajirai. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda aka kiyaye ma rowar cikin zuciya tai da kwaɗayin zuciya tai a bisa dukiya, duk wanda Allah ya taimaka, yadda Allah ya sanya kwaɗayin dukiya a cikin zuciya, amma wannan son dukiyar bai hana yi alkhairi ba, to duk wanda Allah ya ma wannan taimako, to haƙiƙa Allah madaukin sarki, fa ulaika humul muflihuna. Domin udratil anfusu shuhha, duk rai tana son kayanta ai. Mai kyauta da yake ɗauka yana badawa ba wai wawa bane, ba wai bai son dukiya ta bane ba, a'a yana so, amma ya fi son sakayyar da a wajen Allah fiye da wannan dukiya tashi. Kaga imani kenan, Allah ya tsare shi daga wannan kwaɗayin dukiya na zuciya, ya koma kamar sai a ce ai wani kamar bai so, in yana bada kuɗi kamar bola, kamar shara. Wallahi ba bai so bane ba, a yana so, amma yuqa shuha nafsihi. Allah madaukin sarki ya taimakai, ya kare shi daga wannan tsananin kwaɗan dukiyar, ya fi kwaɗayin abin da a wajen Allah na sakayya fiye da dukiyar. Shi yasa ya zaɓi abin da a wajen Allah, ya fita batun abin da a hannu ne yana bayarwa. Wa ma inda Allahi khairun lil abrar fa ulaika humul muflihun. Waɗanda suka yi waɗannan su ne waɗanda suke masu samun babban rabo. Allah sanya da mu ciki.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Wallazina ja'u min ba'dihim. Allah madaukakin sarki ya ce kaga an yi maganar muhajirai an yabe su, an yi maganar lansaru an yabe su, sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, sai kashi na uku, sai waɗanda suka zo bayan wucewar muhajiruna da lansaru, su ne sauran al'umman musulmi da suka biyo bayan wucewar muhajirai da lansaru, sahabban annabi kenan. Sai Allah ya ce su ko waɗanda suka zo min ba'dihim bayan su, ay min ba'dil muhajirina wal ansari, bayan wucewar muhajirai da lansaru, tun daga bayan su na farko kamar tabi'ai kenan zuwa tabi'an tabi'ai, a'a ila yawmil qiyamati, har munan, har wanda za su biyo bayan mu. To in dai mutum na ƙwarai ne, in dai mutum na kirki ne, in dai mutum mai imani ne na gaskiya, in dai musulmin kirki ne, to ya ƙuluna ga yadda yake cewa, cewa yake yi, cewa suke yi, rabbana, ya ubangiji mu. Kaga rabbana wannan ba an nasabce ta da nida'i, domin asalin shi rabbuna ne, to amma aka ce rabbana saboda ana kaddara mashi ya nida'i, bi ma'ana ya rabbana. Shi kuma rabbuna mudafun ne wa mudafun ilaihi, shi kuma ita idafa in aka zo mata da nida'i to ana yi mudafun din nasba, wa tansibul mudafa fin nida'i ka qaulihim ya sahibar rida'i, in ji min milhatul i'rab hariri kenan. Da haka ya kuluna suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, ikfir lana, kai muna gafara, ya Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna, ya Allah ka yi gafara ga ƴan uwanmu shagabanninmu waɗanda suka rigaye mu bil imani da imani. Ka ji abin da ke tsakanin na baya da waɗanda suka gabata, addu'a ta ƙwarai. Amma in dai mutum zai zanto cewa ya zo bayan wucewar sabon Makka su sai na Abubakar da sai na Umaru, bayan wucewar sabon Madina su Sa'ad ibn Ma'ad, su Sa'ad ibn Ubada, amma ya zanto cewa in ya buɗe baki miyagun lafuzza ne zuwa gare su, wallahi wannan in ma musulmi ne ba musulmin ƙwarai ba ne ba, lalataccen musulmi ne, bataccen musulmi ne, ba na kirki ba ne ba. Amma wanda an na kirki, Allah subhanahu wataala cewa yi yaqulu walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana. Ba a ce ba su kuskure ba, dan ba annabawa ba ne, ba ma'asumai ba ne ba, amma haƙƙin mu zuwa ga sabon manzon Allah, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya gafarta musu, shine haƙƙin mu kamar da Alƙur'ani ya faɗi. Ighfir lana, kai muna gafara, wali ikhwanina. Kuma abin da ma yasa suka gabatar da addu'a ga kawunan su kamin su, don shine sunnar addu'a. Sunnar addu'a mutum ya fara da kanshi, ba da haka ba yana da sabon ba za mu fara. To amma sunnar addu'a ne mutum ya fara da kanshi. Annabi Nuhu yana cewa rabbi firli, sannan ya ce wali walidayya, rabbi firli wali walidayya. Ko da iyaye, to mutum ana so sunnar addu'a ya fara da kai ne, sannan ya yi ma duk wanda zai yi mawa. To shine ya kunna suna cewa rabbana, ubangijinmu, ikfir lana, kai muna gafara, wa li ikhwanina, kai gafara ga ƴan uwanmu, alladhina sabaquna, waɗanda suka gabace mu, bil imani, da imani, wala taj'al, har addu'a suke yi, ya Allah ka rufa muna asiri, ya Allah ka kare mu daga talalabiya, la taj'al gillan, kar ka sanya wata kiyayya ko kyace a cikin zukatan, fi qulubina, a cikin zukatanmu, lilladhina amanu, na waɗannan masu imani. Allah kar ka sa muna damuwa Ko wani ƙyaci ko wani gani gani ga sabon manzon Allah da dukkan masu imani. Allah ka kare mu don girman Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Kar kuma ka samu da gani gani da iyalan gidan manzon Allah. Allah ka samu ga girman su, mu so su fiye da kawunan mu da iyalan gidan manzon Allah da sabon shi. Allah ƙara musu yarda da aminci. Alfama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama shine lilladina amanu rabbana, ya ubangijin mu, innaka haqiqa kai ra'ufun mai tsananin tausayi ne, rahimun mai jin kai. Alhamdulillah, na muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai. Na'am, na ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfamma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Wata baiwa Allah ta aiko da sadaka, tana neman addu'a. Idan fata ce ta alkhairi Allah ya tabbatar, idan tsoro ne Allah ya amintar, idan rashin lafiya ne Allah ya bada lafiya, idan mamata ne Allah ya yi gafara da jin kai. Alfamma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, ya ba mu lafiya da zama lafiya.